Mansura Isa ta ce matan Kannywood na yanzu wari suke. Matsalar Ngulde da Bilal Villa, me gaskiyar? Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar mata na Sani Danja ta bayyana wa duniya cewa a halin yanzu fa sababbin matan Kannywood ɗin na fa duk wari suke yi. Mansura Isa ne ta bayyana hakan ne a wata hira da suka gudanar da BBC Hausa, inda ta bayyana wa duniya cewa a halin yanzu fa matan Kannywood na da sun fi na yanzu tsafta da kuma kare mutunci. Ita dai Mansuran dai an kira ta ne domin ta bayyana abubuwa da irin gwagwarmayar da suka sha a rayuwa, inda ta bayyana cewa akwai wani wanda ta aura a kwanan nan bayan ta rabu da Sani Danja, wanda ya yi ƙoƙari ya cuce ta, ya raba ta da project ko kuma mu ce contract da aka bata na 4 billion naira, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
So sannan yanayin shiga, yanayin kamshin waje, yanzu waje muka shigo yanzu sai kamshi muke yi ta ina. You understand what I'm saying?
Wato su wari suke yi?
Ko magana wari kamar da shaye shaye shi dan shaye shaye.
Shaye shaye.
Wanka ba bare gyara jiki.
Wani kwakwalwar ma zai bashi don yawan shaye-shaye, kwakwalwar shi zai bashi ba. Kin gane? So there are a lot of differences. You look at us, you look at them. Go to our social media handle, ki kalle mu, ki kalli tsaftar mu da yadda muke ƙoƙarin mu kare mutuncin mu. Za a zage mu, a ci mana mutunci, amma ba za mu iya amsa ba da muna jin Kin gane?
Ko ɗaya.
Wani abu sai ya zama bloody sannan zaki ga mun ba da amsa a social media. Ni yar iska ce ni, Sani Danja zai aure in the first place? Ba zai taba ba, because in ina maganar kyau ne, akwai matan da suka fi ni kyau da suke tare da Sani Danja. In arziki ne, akwai matan da suka fi iyaye na arziki da suke tare da Sani Danja. In mulki ne, akwai matan da suke da mulkin da ko ni ba ki sa a kusa da su ba, suna tare da Sani Danja. Ba me ya gani? Bari ga miki abin da yasa Sani Danja ya aure ni. Ban taba gaya wa kowa ba, amma zan gaya miki. Akwai lokacin da na fara fim, farko fara fim dina, sai muka je wani ƙauye yin shooting, sai gida ya ruso mana, sai na karya a kafa. Da na karya a kafa, aka ɗauke ni aka kai ni gida. So kullum ana kai ni a gyara min kafa a dawo da ni. Wata rana Sani Danja ya zo gidanmu da daddare ya gaida ni. Lokacin ko soyayya ba mu fara ba ni da shi, amma ni ma na taɓa mai wani alheri, kyautatawa ne a baya, ya ji daɗi. Da ya ji labarin cewa na karya, sai ya zo gidanmu gaida mu. Da ya zo gidanmu ya gani kafa an ɗora shi akan wani abu. Mama na ta yi insisting, wallahi sai na yi sallah. Ina ta irin, mama ki bani sai an jima. Ta ce ina. Mama na ta yi min alwala, ta shafa mu, tana menene, yana zaune a kusa da ni. To wannan abin nan da ya gani, wallahi har gobe yana Wallahi shi ne ya gane cewa ko ya ce wannan yarinyar wallahi sai na mallake ta.
Shi ne ba shi.
Wanda in za a ɗauke ni a kai ni wani garin in je in fim, sai an haɗa ni da maza biyu a gidanmu. Kowa ya san wannan industry. Za a kai ni in gama shooting, maza biyun nan su ɗauke ni su sake dawowa da ni gida. Wannan maza biyun maharamai na ne, yayyuna ne da sauransu. So ki yi imagine, to an taso aka da ni yar iska ce ni, Sani Danja zai aure in the first place? Wani business I deal da aka bani a Lagos, almost getting to 4 billion haka deal din. So ba ni da wani contact sosai a Lagos haka, kawai sai na neme shi ya zo yi min handling din deal ɗin nan. So on the process of handling din deal ɗin nan, ni ce a tsakiya. So in akwai wani information da yake so ya sending across, ta hannuna ne ake bi. Ashe shi baya son wannan abu, and ba shi da inda zai iya samu power of attorney. It has to be a relationship tsakanin ni da shi. Da ya zo ɗaurin auren, ya taho mun da MOU, memorandum of understanding, na cewa ni Mansura na yadda ya ɗauki jagoran wannan deal ɗin na 4 billion ɗin nan, because ya ga ya zama mijina.
Mata wayo.
So zai iya dole ne ya zama to tunda maza ne, so let him be, just be talking with them, ba matsala. Na yi signing din power MOU ɗin nan. Ya ɗauki MOU ɗin nan ya tafi da shi. Tun da ya tafi ya fara communicating da su direct, kuma na ba su go ahead. Ya fara communicating da su, su ma ya dan babba su kuɗi. Kun san da cin hanci yake a Najeriya.
Sosai.
Shi kenan, su can suka daina daga wayata, shi ma ya daina daga wayata.
Wanda aka daura miki auren da shi?
Dora min aure da shi.
Dama buƙatar da yake Ya yi amfani.
So in short, bari in kai ki, har ya sake ni ban sake sa sha ido ba.
Inna lillahi.
Da ya zo yin magana aure kenan, ina ganin dattijo mai hankali, nutsatse, yanda yake nuna mun, yana nuna mun future haka. In na kwanta haka, tunanin abubuwan da yake gaya mun da ke da, to me nake nema dama?
Dai kam.
Kawai kai Kuma ina ganin babban mutum ne, ba ƙananan yara ba, because ni ba na ma dating din ƙananan yara gaskiya.
Kuma is very mature Ba za ka tunanin
Babban mutum ne, mature person. I was so happy and I was blind. Ya zo kawai a lokaci guda ya ce a zo a yi aure. Na ce na yadda, because ina tunanin duk abin da nake so ya ce ki je ki film ɗinki, ki je ki waye na Mai har ma a lokacin ma dab da auren namu, har mun je mun visa China, za mu je China ne da shi.
Business ɗinki dai bai hana ki ba.
I'm telling you, I was so in cloud nine.
Kin ga fuskar ki ma da kike faɗa.
Ai tana tunawa ne, kin gane ina faru.
I was
Kuma irin cikin shauƙin soyayya.
Yes, I was so in cloud nine cewa na samu masoyi, Na samu masoyi.
Zai tattala ta da sauransu.
Aka zo aka ɗaura aure da daddare.
Ashe an ɗaura ma.
Unexpected aka ɗaura aure.
Na ga bidiyon.
Aka ɗaura aure da safe, kawai ya kira ni a waya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine matsalar Ngulde da Bilal Bida kam menene gaskiyar zance? A halin yanzu dai a wata faifan live bidiyo da aka gudanar tsakanin Bilal Billa da kuma Ngulde, an ji wasu maganganu da dama wanda suka ba wa mutane mamaki kuma abubuwan suka ƙi daɗi. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya tsare, saboda abubuwan da ke faruwa fa babu daɗin ji tsakanin Bilal Billa da kuma Ngulde, wanda a halin yanzu ne fa ake ta cece kuce kan wannan lamari, inda musamman masoyansu su ne suke ta faɗa a shafukan sada zumunta. To amma sai dai wannan faifan live bidiyo da aka gudanar ya tabbatar da cewa babu wani abun da ke faruwa tsakanin waɗannan gwaraza guda biyu na TikTok, sai dai kawai ɗan wasu saɓani da baka rasa ba. Amma Ngulde ya bayyana cewa ko a kwanakin baya ma sun je sun yi shooting a watan da ya gabata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Dama an ce me baka shine naka.
Haka ne.
To sai wanda ya ma shi zaka faɗa, wanda bai ma ba ma ba za ka ma yi lissafin shi.
Amma sorry, zan maka tambayar da ban sani ba ko za ta maka daɗi ko ba za ta maka ba. Misali, shi kuma Bilal Billa is your big friend, like kowa ya sani a social media Bilal Billa babban abokin ka ne, ko?
A social media?
Ya ba ma iya social media ba, kowa ya san babban abokin ka ne.
A social media ne mutane suke. Ai babban matsalar da aka samu kenan, mutane suna ganin he is my best friend. Ni kuma idan muka yi content a video, muka yi content, shine mutane suke tunanin kamar like irin akwai wani babban.
La yanayin ku, like yanayin halin ku da yanayin content ɗin da kuke is very nice, like irin yanayin abubuwan ku ya zama irin kamar friend ne ku sosai.
Yes, we are friends now, amma abin da nake so ka gane shine tunanin da mutane suke yi a kanmu ba haka bane.
Yanzu shi mutum ne irin, amma dan Allah me yasa alaƙar ku ta rage sosai fiye da da?
A'a, ba ya gaya ma alaƙar mu ta rage? Ko jiya muna live tare, yanda muka yi live daga yaka.
Wa ya gaya maka?
Mun yi Mun yi live, ko jiya mun yi live.
Ba haka ba ne. Live daban, alaƙar ku da take da daban.
Comedy da nake yi da da yanzu ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne. Amma kuma alaƙar ku ta rage.
Yes, ba zan iya cewa no ba, saboda me, ai kamar like movement ne zan ce ma yanzu zan iya zama a nan inda nake yanzu haka ina Abuja. Zan iya tashi kuma in tafi Kaduna, kuma duka zan iya yin content a can. So ban sani ba ko ka fahimci me nake nufi.
Na fahimta, na fahimta.
So yanzu misali za ku iya video, za ku iya content da kai da shi kenan.
Me yasa, why not? Ah?
To ai gani ne kamar irin alaƙar ku ta rage ba kamar da ba, da yanda kowa ke irin yanda ake ganin ku tare tamkar wani irin wa da ƙani, saboda content ɗinku yana in kuka content ɗaya zaka ga abun ku abun sha'awa, abun ku abun gani. Tun sanda aka samu wannan issues ɗin da ana mai tambayoyi abin da ba shi ba, kuma dama an ce mai yawan magana zai iya sa a samu mistake.
Yes.
To tun a lokacin kaga irin fans ɗinku suka fara gaba da juna, dan a lokacin a cikin week ɗin nan, ina tunanin a cikin month ɗin nan an yi faɗa sosai a social media, an yi blocking, an yi kaza, an yi kaza.
Gaskiya wannan duk abubuwa ne na mutane da masoya dai da suke yi abubuwa tsakaninsu, amma ni tsakanin yara abokina muna da good understanding wanda ba kowa ya san hakan ba.
To me yasa sanda kuka samu matsala ko kuma sanda yayi wannan abun ba ku fito kun yi magana akan cewa masoyan ku fa ku na kuna ta blocking ɗin wani fa babu wata matsala?
Yaushe haka ya faru?
Kai, ai an yi blocking ɗin juna dan da like an yi mutum yana video yana dannawa Bilal blocking, shi ma masoyan Bilal suna danna maka blocking, haka aka ringa yi.
Ai kana ji, ka san me ya faru ne?
A'a.
Abin da ya faru shine ni.